Sannan aka ce ita ma mai jegon ita ma ta zo ta girgiza jiki. Aka dinga girgiza jiki ma, aka dinga saɓon Allah. Ba daɗe ba kuma sai Allah yau yaron rasuwa. Kuma wani ya ce ma an yi gobara a gidan, abubuwa da yawa suka ƙone. Me ba wannan abin ko jan hankali a kai. Kun ga wannan shi ma yana cikin wurare da ake cashewa. Shi yasa malamai da yawa suke cewa taron suna ma bai halatta, sai dai barka. Barka ko dama ba taro ake ba, kowa daban-daban yake zuwa yayi barka. Kin samu labari an mata haihuwa, ki je ki ce ashe an sauka lafiya, to Allah ya baki lafiya, ya ba jaririn ki lafiya, ya miki albarka, ya baki ikon renansa akan sunna. Sai ki tashi ki tafi, dan akwai dan abun da zaki bata, ki bata. Amma a sa wata rana a ce kowa sai ya zo a gurin, banda waɗannan bukukuwan da ake da kaɗe-kaɗe da raye-raye, akwai kuma sace-sace. Sannan akwai kashe aure. Wata ta zo da atamfar 100,000, wata ta zo da atamfar ₦100, wata ta zo da atamfar 1,000. A nan ne wata za ta rena mijinta ta ce ashe mijina ba yi da ƙoƙari, jibi matar wani. Dan dama an ce in baki da jiki irin na wance, kake ce za ki farji zani irin na wance. Amma wasu ba sa ɗaukar wannan darasi, sai ta ga cewa ai ga wance ma irin atamfofi, kuma a nan za a zauna a yi ta hirar maza. Wata ha'a ziga ta ta ba da labarin mijinta da ita hadisin Ummu Zar, wata kuma ta ziga ta ta ce ai mijinki ba shi da zuciya, jibi mijina fa bai kai naki samun kuɗi ba, amma jibi yadda ya siyo min kaya iri kaza, yana kula da ni. Da sauran irin yadda ake cin abinci a gurin, a ce an sace waya, an sace cokali. Yanzu wata mai ƙaramin zuciya ko sai ta ɗauki wayar wata ta sa a cikin can cikin zaninta, kuma da yake sabuwar sata ce bata kashe ba. Aka zo ina waya ba a ganta ba, ina waya, sai ta ce a kira. Ana kira sai aka ji ringin na tashi a jikin wata, aka ce a billahi. To fito da ita, ta yi shiru ta rufe ido, aka kwance zani, aka jawo waya, aka dinga dungure mata kai. Allah ya sa ga mata da cin mutunci, da ke cin mutunci, Allah ya sauke, oh an yi ɗan bera ba ne, ka dinga hankaɗa ta. Wata ta sace takalma, wata ta saci cokali, wata ma ɗauka sata ta, ashe ba sata ta, marayu gare ta, sai ta ɗebi abincin take zubawa a leda, ta cika leda sai ta ɗaure sai ta sa a cikin nan. Yadda aka ɗauko aka ga ashe ba ma sata ta ba, baiwa Allah abinci ta ɗiba ta kai wa marayunta. Ita abin da ya kai ta gidan bikin kenan. Kamar yadda akwai wani a Kano, shi kuma an yi rasuwa, wajen rasuwa yake zuwa da cokalinsa da yajinsa da gishirinsa. Sai je bakin makabarta, sai ya ga irin rasuwar da aka yi da kuma irin wanda ya rasu. Idan ya ga manya-manyan motoci sun zo, to ya san babban gawa ce. Tunda babban gawa ce, za a yi mata kabaki da yawa. Sai ya tafi gurin ya je zauna, sai kwana 3 yana cin abinci. In kwana 3 ya wuce, sai ya sake kuma neman wani gurin daban kuma inda za a ci gaba da cin abincin makoki. Wannan shi ma ta ɓangaren abin da ake yi a wajen suna kenan. Sannan na biyu a wajen aure, wanda shi ya fi yawa. Idan lokacin aure ya zo, aka gama tsare-tsaren aure, wani ma kafin a ɗaura auren, wani bayan an ɗaura auren. Yanzu ma saboda taɓarɓarewar da muka shiga da ɗauko wasu al'adu da ba namu ba, sai ka ga wai har wani hoto ake washi pre wedding picture. Kafin a ɗaura aure sai ka ga namiji ya dafa kafaɗarta, wai a mana fatan alheri. Fatan alheri a gidan wa? Za a muku fatan alherin tun kafin a ɗaura aure kuke dafa jikin juna? Ko mutum yana kallo ya ba da yarsa a je a dafa mata kafaɗa, ko ita ta dafa masa kafaɗa, ko su rungumi juna ma a wasu lokutan in iskancin ya yi nisa. Kai, akwai wanda ma ake yin kiss a ɗauka. Kuma ba wai wannan abun Duk da saɓo ne, ba fa a ɓoye ake yin sa ba, sai a zo a yi key holder, a sa hoton nata da shi, a yi kalanda, a yi fasta, a yi hankici, a yi roba, a yi moɗa, a yi cokali, a yi faranti, duk a lillika wannan fasta ɗin da wannan stika ɗin na gashi da shi da ita sun dafa juna. Ana ga wani ci gaba ne da wayewa. Aure fa za a yi wanda ake neman 'ya'ya ba 'yan shaye-shaye ba. Aure fa za a yi wanda ake neman ahli sunna a ciki, ake neman waɗanda za su bauta wa Allah, ake neman malamai da 'yan kasuwa da 'yan siyasa masu albarka. A cikin wannan auren wai shine aka fa bube shi da wannan iskanci. Bayan aure ana buɗe shi ne da sunan Allah. Idan mutum ya amarya, duk abubuwan da aka ce a yi guda uku masu sunan Allah ne. Aka ce ka ɗora hannu a kan goshinta, ka ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Sannan aka ce kuma ku sallah raka'a biyu kai da amaryar. Sannan mu'amala aure za ta shiga tsakanin ka ce bismillah Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Duk dan me aka yi wannan, aka yi sallah raka'a biyu, aka yi wancan addu'a, aka yi wancan addu'a, duk ana korar shedan ne daga cikin auren. Wannan ko invitation aka tura wa shedan. Muna gayyatar ka wajen auren mu, ka zo za a yi rashin mutunci.
Na'am.
Invitation da aka ba shedan, shi saboda invitation yawa shedan nan yawa ma, wani guraren sai dai turo wakilansa.
Na'am.
Ce gayyata ta yi min yawa, da aka kai ina wani mugun shedan, tafi auren wance da wane, ka je ka ziga su, ka tabbatar uwarta ma ta yi rawa, ubanta ma in yana kusa jawo shi ya rawa, kakar mijin da babar mijin jawo su su tashi a gurin. Yi musu kiɗan African night, Indian night, American night, mahaukata night, Fulani night, bare-bare night, Hausawa night, Arabian night, China night. Mun ko za a yi China night, kun ga za a ci kwaɗo kenan da miji. A tashi. A ce kuma shi DJ yake DJ da kuma shi wannan mai gabatarwa mai sunansa MC. Ya ce a yanzu abin da ya rage uwa ta taso ta miji da uwa ta mata domin su zo mu ga uwar rawar iyaye. Sai a yi tafi ye. Wata uwa mai kunya ce sai mata su hawa tashi mana aikin ga an gabatar an kira ki tashi tun tana kunya. Sai a ce yanzu za kai DJ canza mana kiɗan uwa da uwa. Sai ka ga uwar miji da uwar mata suna ta tiƙar rawa. Suna ta tiƙar rawa. A ce to yanzu idan akwai kakanni su ma su taso za a cashe rawar kakanni. Ya yi tafi ina kaka? Ce gani nan. Kaka ɗan tuna baya mana kula yara kuma kun ɗan cashe. Ta stika da ake sa a ciki. Kuma a tashi hanci a cuccusa wani abu a ciki a ɗaga shi a yi masa wani irin zungudu haka. Saboda na amarya ne, hancin amarya ne, ya kamata a canza masa halitta. Sannan a kai ta wani guri a ji a yi mata turare, a yi mata dilka. Wannan duk in gidan miji za a wuce ai ba matsala ba ne. Dilka, halawa, kurkur, wane ne? Amma ba na rana ɗaya ne. Wata dama muguwar ƙazamiya ce. Wannan rana ɗaya daga nan ba za ka ƙara ganin ta cikin kwalliya ba sai kenan an gama. To wannan abubuwan da ake yi ko kun san ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Kuma kowa ya shiga, masu mulki sun shiga, talaka sun shiga, masu kuɗi sun shiga. Wani lokutan ma haka da wasu malaman sun shiga. A gidan malaman ake zai fita to ya za a yi harkar mata. Kai shiga sai a yi ta faɗa da kai. Ba komai zamani ne, kowa da nasa. A ba su su ɗan taɓa. Daga gidan malami ana cashiya. To waɗannan abubuwa ko kun san dai an saba Allah, kuma an fusata Allah, kuma albarka ake so Allah ya saka, ya ba da zaman lafiya, da mijin da matan su zauna lafiya, da miji da matan su samu ciki mai albarka, su haifi ɗa mai albarka ko ɗa mai albarka, hafizar Ƙur'ani, likita, injiniya. To da wannan saɓon Shi yasa irin wannan auren gaba ɗaya baya albarka. Mafi tsawonsa wata 6 shekara yake mutuwa. Dama a bariki aka haɗu, wani auren dama an ma lalace a waje kafin a ɗaura shi. Duk sun san juna, ɗan iska ne, duka ɗan iska ne da ‘yar iska. Suka haɗu suka iskanci a waje, saboda ka a zauna ana ta iskancin shi ne aka yi wani abu shi aure, aka ɗora shi a kai, wanda auren ba mai inganci ba ne. An lalata shi tun kafin a yi shi. Ba a bi ƙa'idodin da musulunci ya shimfiɗa wajen nema, kada a keɓanta, kada a cakuɗa, kada a dinga taɓa jikin juna kafin a ɗaura aure. Za mu tafi Dubai, za mu kwana 7, za mu siyo kayan aure. Aka gaya uban ya shiru, bai ce ɗaya bai ce a ba, abin takaici yana cin sa a rai. Ce to wannan bai da mutunci. Yattawa ba aure za ka ɗauka ka tafi Dubai. Ka bari an ɗaura aure in ma uwar Dubai za ku je ku je. Amma ba ɗaura aure ba ku je ku sauka a hotel da ita. Wannan wani irin rashin mutunci ne. Uban ya yi ta faɗa, ita ko uwa har ta yarda cewa za a tafi da ita Dubai a je a siyo kayan aure. Wai saboda ta zaɓo da kanta. Ba ma Dubai ba, nan ma 'yan tafiye-tafiye sai ka ga wai ko yarinyar ma sai ta ce ai za ta raka shi guri kaza. Ta ce uwanta in ban dawo da wuri ba a rufe ƙofa, yau a can za mu kwana. Shedanci fa yana nan iri-iri. Kuma a zo a yi wani gwaggwaro, a yi wani gwaggwaro, sannan a zo a tiki rawa. Muna kallon waɗannan abubuwa ana ta yi, mun san Allah ba zai bari ba. Kuma abin da zai biyo baya ba zai wa kowa daɗi ba. Malamai sun yi ta bayani ba kyau, ba kyau, a koma irin na da, wanda shi musulunci bai hana irin na da ba, wanda ake duf iya mata a cikin gida ba kyamara ba ɗauka, ku iya mata ku yi duf, duf irin ɗan mandirin nan. Shi ma kuma an ce ba batsa ba tiƙa rawa, mata suna zaune suke yi da irin ƙwarya ɗin nan ta cikin ruwa. Shi aka sani, ko musulunci bai hana wannan ba tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana wannan. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya yi fatawa akan halaccin wannan, ya ce banda ɗabul amma duf a cikin littafin da ya taharima alatin tarab ya kawo wannan. Allajanatu da'ima Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin duk sun ba da fatawa akan cewa mata iya su a cikin gida su ɗan yi abinsu na farin ciki ba hana su ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an wuce da amarya ya ji shiru ya ce ya ban ji su suna kaya kaya da irin hayaniyan mata ba. Ai bambancin aure kenan da abin da ba aure. Kuma ya ce tsakanin halacci da haramci shi da bayyana farin ciki. In za a yi lalata ai ɓoyewa ake, ko bai kamata za a yi aure a ɓoye. Shi ana so a fito da shi fili a san wani ɗan gidan wani ya aure gidan wance, duk wanda ya je musu addu'a. Amma abubuwan da ake yi ɗin nan ba su da kyau, kuma kowa gwargwadon ƙarfinsa. Kuma shegantaka har ta kai wasu sun fito da sunan su ko masu yaban annabi. Har da wani malam buɗa mana littafi. Su masu yaban annabin nan su kuma su ana ga tunda sun dangana kansa ga annabi kamar abin da suke ya halatta. Sai a taru da mandirai, mata su fito su cakuɗa da maza, ana tiƙa mandirai, shi ma ana rawa, ana ya Rasulallah, ana girgiza jiki, ana ya Rasulallah. Har da mu kwanta dan Rasulullah, mu birgima dan Rasulullah, mu kwanta dan Muhammad, mu tashi dan Muhammad, mu birgima dan Muhammad. Kaga wannan ya ma wancan hatsari. Muhammadu ne ya ce a birgima, Muhammadu ne ya ce a tiki rawa. Ku dinga shara annabi ƙarya, ana kallon ku, kuna fitsara, kuna batsa, kuna fasikanci, kuna jinginawa annabi da Allah. Kuna ga wannan bai ma fi waɗancan na ƴan tiƙar rawan hari ba, dan suna ma ba su ce Allah ne ya sa su ba, ba su ce annabi ne ya sa su ba, ba su ce lada suke nema a wajen Allah ba. Rawar su kawai suke tiƙa, shedan ya an gayyato shi gurin, ya zo ya tsara yadda za a yi. To amma wannan munin abin da yake biyo bayan aure. Yanzu da wani yake gaya mu ya ce malam mu tara muka yi aure, mu tara muka yi aure lokaci guda, bambancin bai wata ɗaya wata biyu ba.
Ce amma a mu taran nan mu biyu ne kaɗai yanzu matan suke hannu. Ragowar guda bakwai duk sun saki mata. Duk auren ya mutu. Har yanzu an zo ana ma lissafi da yawan aure da yawan mutuwarsa wanne ya fi yawa. Ana ɗaura wani, wani yana warwarewa. Ana ɗaura wani, wani yana suncewa. Saboda ba a bin hanyar da shari'a ta ce wajen neman aure. A kan hanya, a cikin makaranta, a jami'a, a wane ne, a nan za ka ga mutum a gindin bishiya da mace. Wai suna group discussion ko group study ko wane ne wane ne, an sa masa wani suna. Mace tafi saurayi ɗakinsa, ta bi shi su tafi unguwa, kuma uwa ta sani. Ya zo zance, akwai ma uwar da saboda rashin tarbiyya wai sai ta ce su shiga suturin ɗin uban, kuma ta yi musu abinci, kuma ta tafiya ta kwanta ta ba su. Sai kai 10 dare a gida. Kuma wai sai da suka yi nisa suka shekara wajen 5 ko 6 a haka, kuma wai daga baya take so ta canza wani bayan sun shaku. Da ta ga wani mai ɗan maiko fiye da wancan. Shi ne take wa 'yan kamfen akan cewa ta fasa wancan ta dawo kan mai maiko. Da kuma yarinya ta ce kika bar ni da shi sai da muka saba shekara 5 yanzu za ki raba mu? Ce to ba zan rabu da shi ba. Aka yi sama aka yi ƙasa. Tunda dama ita ma mara kunya ce uwar, ita ma ita ce ta rashin kunya. Banda an shiga tsakaninsu ma da dan ba za su. Saboda ta fahimci uwar kawai business take yi da ita. Kuma ta fi ta gaskiya yar. Uwar ta faɗi ba nauyi. Duk wanda ya zo sai ce ke ce baki kyauta ba. Mutum wajen huɗu kenan suna zuwa ki kora wancan ki kora wancan. Wannan an ta karɓe masa kuɗi wajen shekara 5, lokaci guda wani dan ya shigo da katuwar mota ya fara miki ruwan kuɗi, sai kawai ki ce kuma yake ta rabu da shi. Kin san yanzu ma matsayin da suka kai ba irin wannan dogon zaman da suka yi. To iyaye mata ku za mu ja kunnen ku kuke ba da wannan ƙofa, domin maza mafi yawa su san me ake ciki ba. Ku kuke zaune da yara. Yanzu haka wata ta baƙin tata tana ga farin jini gare ta, wancan ya sallama haka, amma alhamdulillah an ai da ma an haife ta a wata kaza. Wancan ya sallama ta fito, wancan da wani ya tafi, wai har masu zance wani jira yake wani ya tafi saboda farin jinin. Yanzu ce da Allah dan jira minti 15 ina tare da wani, sai ya fakin ya jira a sallami wancan, shi kuma ya karaso, shi ma a bashi minti 15 kawai zan iya baka saboda akwai wani da zai zo an jima. Ce to na gode. Ƙarshe kun san me ya faru? Ciki aka ɗirka mata. Sai ga uwar kuma tana wai ta shiga uku. Na ce ki ƙara uku. 3 plus 3 is equal to 6. 6 plus 6 is equal to 12. 12 plus kaza. Na ce ki ta shiga har ƙarshen rayuwarki. Kin kashe rayuwarki, kin kashe aiki. Yanzu aka haifi wannan yaron za a dinga kiran ki kakashe ki. Kakashe ki. Kuma aiki yanzu ko kwandala ba za a siye ta ba. Duk inda ta je kuma gori za a yi mata, mutuncinta ya zube. Duk wanda ya samu labari an mata ciki a waje ko an ɓoye wa wani, sai wani ya je ya faɗa. Ga mata da riƙe sharri ba sa manta shi. Kai ka san ko wannan da zaka aura ko shekara 100 ne wallahi sai ta faɗa. Ita da aka yi mata cikin shege aka je aka zubar ko ta haifi shege, wannan ƙyale ta dinga yawo da abin ki. Kun ga da duk ba a yi wannan ba, duk ba za a zo a yi wannan nadamar da abin takaici ba, da abin kunya ba. To kuna so mata darajar su tauhidi, sunna, kamewa ga barin duk wata lalata. In mace ta samu ukun nan ta sha, ko bayan ta yi aure ko kafin ta yi aure, shi ne darajar mace. Amma da zarar ta saka wa samari kanta, to duk darajar ta ta zube, ta dawo 0%, ba ta da wata daraja. Dama darajar mace ai mutuncinta, da zarar mutuncinta ya zube, to darajar ta gaba ɗaya ta zube. Wannan ya kamata iyaye mata ku sa. Duk kuma wannan daga irin bukukuwan da ake yi, da halartar bukukuwan, da yin ƙawance ƙawaye a wajen bukukuwan, da abubuwan da yake biyo baya, shi yake haifar da wannan musiba. Muna fata Allah ya shirya mana. Akwai wasu bukukuwan da ake yi su ba su kai wannan ba, irin kamar mutum ya yi sabon gida, shi mafi yawa ba kaɗe-kaɗe ake ba.
Akan dai gayyato yan uwa a ci abinci, shi sai dai ikhtilafi. An yi sabon gida ko mutum ya dawo daga doguwar tafiya, shi ma ana wannan. To yanzu abin ya shiga har lokacin da sauka Alƙur'ani. Abin da ake yi wajen saukar Ƙur'ani, tun muna ga abin ba laifi, to yanzu abin sai mun fara tashin masu taron gasar Ƙur'ani. Domin shi ma ya juye ya koma bikin kawai ake yi. Sai kaga har da kan wai har saurayinta zai mata, wai ta yi Qur'an graduation, sai a yi mata kalanda, a yi mata key holder, a yi mata kaza, a yi mata kaza, kuma a buga hotonta ta riƙe Qur'ani, dan duk hannunta ya sha dye, fuskarta ta sha wannan make-up ɗin, wasu ta riƙe kuma Alƙur'ani. Shi fa Ƙur'anin ya hana wannan abin da kike yi, kuma kin riƙe shi kin yi hoto, ta yi wani haka, wai ta sauka. Kika sauka ko kika hau? To wannan shi ma ɗaya kenan. Sannan an zo wajen da ake aje matan da za a yi musu sauka, za ga an jera matan ana ta zuwa ana ta hoto, ana ta hoto samari, kowace in za a miƙa mata allo sai saurayinta ya zo, an tsaya tukuna ya yi taka mata hoto. Sannan kuma kowace za ta koma gefe, ita ma kuma a yi mata da danginta ko da ƴan uwanta ko da saurayinta ko da waye. Sannan gurin za ka ga an cakuɗa maza da mata, kaga kamar baje kolin mata ake yi kawai. Wannan manyan baƙi da ake cewa manyan baƙi, kowa ya zauna akan kujera, sun tsira 'ya'yan mutane ido, wai gasar Qur'ani ake, wai saukar Qur'ani. Qur'ani ne ce ai haka. Kowace kuma ana mata darasu, hannunta nan ga baki ɗaya ya sha wannan zane-zanen, fuskarta ta sha zane-zane, wai an riƙe Qur'ani, alif lam mim, samari kowa ne ko yana kallo ta. Kaga wannan sai an sake masa zama. Ku malaman islamiyya sai kun gyara zama. Abubuwa sun shigo tun abin ana ganin ana yin sa da ɗan tsafta tsafta. Shi ɗan dama in je mace za ta zo guri, muke zo guri, in ba a sa dokar da Allah ya ce ba sai ya lalata abubuwa, sai ya lalata. Wannan abin shi ma kuma dama tuni shi maulidi dama babu shi a musulunci, to shi ɗan ya zo ya ƙara shigar da abubuwa a cikinsa. Dama wajen maulidi yanzu ya zama dama wajen cashiya ne. Da kwana maulidi ya ka tafi ta ko mafi yawa a wajen maulidi ake kwana ba. Idan 11 ta yi ka bar gurin, sai da safa aje maka a ƙofar gida a cewa a wajen maulidi ta kwana. Duk waɗannan abubuwan suna nan masu ƙazanta, duk kuma da sunan farin ciki ko na addini ko na aure ake yin su. Kuma in ba a gyara su ba, ba za su haifar da alheri ba. In ba a gaya wa mutane ba kyau ba, an yi laifi. Kowa za a ɓata wa rai sai an faɗa ba kyau. Kuma yanzu ana yin na soyayya, ana yanzu kuma Allah ma ake zagi a studio. Baka da wani yayi zagin Allah. Allah ya san Hisba sun yi nasara sun kama shi, an garkame shi a kotu, wanda a ƙarshe kuma na san alƙali zai yanke masa hukuncin kisa ne. Duk wannan kawai da sunan san Allah da Annabi aka yi waɗannan. To ina za mu ne wai? Fa aina tazhabun? Wannan al'amari yana buƙatar a gyara, amma gyaran kowa daga gidansa. Kuma na san abin yana da wahala a wajen mata, saboda kin ɗauko bukukuwa daban-daban na mutane. Kin je na wance an tashi, an je na wance an tashi, to ta jira. In biki ba sai ya zama abin gori. In aiki ta zo aure kika ce ke ba za ki waɗannan abun ba, sai a ce to ai abin ba wani abu ba ne. Har da masu fatawa yanzu a cikin mata. Ce to menene? Farin ciki ne fa, wai fatawa ta bayan, wai menene? Duk wannan sabon Allah da ake, to menene? Rana ɗaya ce, kuma farin ciki ne, ko ba sake maimaita za a yi ba. Gidan mijinta za ta tafi, ko ku san dafin da kuka cusa mata ta tafi da shi gidan mijin, shi zai hana ta zaman auren ba.
Duba tsofaffin nan, su ba san soyayya ba, ba su san wani DJ ba, sun yi aure wata shekara ta 40 ba su taɓa yaji ba. Amma yanzu aure kwalitinsa a ce ba rigima wata 6, wata 10, sai an fara kawo maka kes. Kwanan nan muka ɗaura auren wata fa, kwanan nan ba a daɗe ba, amma wanda yake gaya mu hatta da gida. Me ya faru? Ce ai malam ƙyale samarin zamanin nan da 'yan matan zamanin nan. Kowa ya zama bayani daban-daban. Shi ya ce yana zarginta akwai tsofaffin samarinta suna mata test, tana WhatsApp da su. Ita ba kuma ta ce wai akwai tsofaffin 'yan matansa bai rabu da su ba. Ita ba ta rabu da tsofaffin samarinta ba, shi bai rabu da tsofaffin 'yan matansa ba. In ta shiga ɗaki sai ta ta kiran samarin na da ana hira. Shi kuma ya shiga ɗaki shi ma sai daga kiran tsofaffin 'yan matan ana hira. Dama duk a hanyar watsewa aka haɗu. Haka za a watse. Wannan yana cikin abubuwan da wannan makaranta ta yi nazari kuma ta ga abin ya yi yawa. Ya yi yawa a ko'ina, yana damun kowa. Mun yi wa'azi, mun ce ba kyau, mun ce a daina. Amma wani abin ma sai a zo ma kusa da gidanka a yi, ko a nuna maka cewa an ji kuma ba za a yi aiki da abin da ka ce ba. Mu dama ta malam ba ta wuce amin. In kai abin kirki mu ce amin, in kai abin tsiya mu ce amin. Kaga ko abin da zai faru. Don haka yanzu wata tana nan ta ce, to malam ni fa an riga ma an yi bikin kuma duk abin da ka faɗa an yi, to sai ya zan yi? Astaghfirullah wa atubu ilayh. To malam ni da na shirya bayan sallah za a yi biki na kuma za a yi. Me ya kamata ita ce mata? An fasa. A gaya wa saurayin za a yi aure ne yadda aka saba aure, an fasa waɗannan night night da za a yi. Wata kuma ta ce, to malam na ciyo basussukan mutane, ni na je sun zo sun tittiki rawa a nawa bikin, ni ma na shirya zan je in tiƙa rawa da kwankwaso a nasu bikin. To yanzu malam ka ce ba kyau, bashinsu da na ɗauko fa ya zan yi in biya su? Ba ya gaya miki ana biyan sabo. Ki ce kin daina, malam ya wa'azi kin tuba. Kenan mai miki bashi sai ta je ta faɗa abin da za a biya ta. Ce gaskiya malam ya wa'azi ni ba zan ƙara shiga tsofai tsofai da ni ina tiƙar rawa. Kuma samari masu ɗaukar su kyamaraman su sai su dinga ɗaukar duwawun matan, sai a ga wace ce tafi girgiza duwawu. Kuma a zo a saka ga WhatsApp ga social media, yanzu wani ita take ƙara yaɗa abun. Wani abun ma lokacin da aka yi shi ba wanda yake gurin, amma ɗan social media da ɗan kyamaraman da aka gayyato su za su ɗauka abin tun an yi shi a gida ɗaya sai ku ji shi a ya shiga duniya. Don ya shiga duniyar nan fa la'anta kuma za ta biyo duk wanda ya gani ya ce kai, kaga wasu tsinannu, kaga wasu la'anannu, sai a yi ta la'antarsa ana tsino su saboda an ga abin da suke. Da su ma masu yaɗawa su ma da nasu alhakin, don wani abin da ba dan an yaɗa ba ma ba ma za a san an yi ba. Amma su kuma mata in ba a yaɗa ba gani suke kamar kuma ba a cashe da yawa ba. Da za a ce iya mata ne suka yi a cikin gida, suka yi tsalle-tsallen su, suka yi kaɗe-kaɗen su, ba wanda ya ji, ba wanda ya gani, ba wanda ya ɗauka, ba wanda ya yaɗa, kaga alhakin sai ya tsaya a iya nan. To amma kuma an yaɗa. Yaɗawa ma yanzu har gani ake gwargwadon inda ya yaɗu, gwargwadon irin yadda abin ya yi. Wannan abin in dai muna son mu faɗi gaskiya, muna son mu gyara, sai an gyara shi. In ko ba kwa son a gyara, dama ku kuke yi, sai mu ci gaba da zira muku ido muna kallo. Amma fa kes zai mana yawa, kullum a cikin waya ake mana, malam ya sake ni, malam ya kore ni, malam ya kwaɗa mun mari, ya za a yi malam? Ce to ya za a yi? Allah ya sauke. Kullum da na buɗe wayata, masu bugo min waya, in an bugo 100, 90 mata ne, kuma 90 ɗin nan duk a kes ɗin aure ne.
In kika je ofis ɗina, yadda kika ga layin asibiti haka ake, kowace an ba ta katin da za ta shigo. Layi haka ake mata, waccan an naushe ta, waccan an mata saki uku, waccan an kore ta, waccan mijin ya gudu ya bata da 'ya'ya, waccan kaza. Layi kenan haka za mu ta yi har ƙarfe 8 na dare. Wani mijin kuma mu tura masa mu ce ya zo, ce a gaya wa daurawan ba za a zo ba. To shi ya faɗi inda yake, daurawan zai zo ya same shi. Tunda dai mu so muke a gyara, tunda shi ba zai zo ba, ya faɗi inda za mu same shi, mu sai mu taso mu zo mu same shi, mu ga yadda za a gyara. Haka ba ake ta fama. Kes ɗin auren kullum ƙaruwa yake, kullum yawa yake. Mace-macen auren mun rasa yadda za mu shawo kansu. To ga tushen da lalacewar daga waje ne, auren an lalata shi kafin a yi shi, an ɓata shi kafin a yi shi, an san juna a waje, an lalace, sai daga baya aure. To dole zargi, tunda ya san lalatacciya ce, in ta fita sai dinga ji tsoron mai za ta je ta yi. Shi ma in ya fita sai ta dinga jin tsoro, da an bugo mata waya sai ya dinga zargi, da an buga masa waya sai ta dinga zargi. Musamman ta ce bari shiga ɗaki ina zuwa waya zan yi. Wace waya ce ba za ki a gaban mijinki ba? Wani waya ne ba za ki a gaban matarka ba? In kina da gaskiya ba mijin naki waya, kai ma ba matarka waya. Amma wani wanka yake, wanka a banɗaki ya ji ringin da kumfa ya bugo tawo ya danno da gudu, kafin matar nan ta kai kan wayan nan carab ya ɗauki. Ya san bai da gaskiya. Kuma abin takaici, akwai waɗanda suke sa lambar namiji amma mace ce take bugowa, sunan namiji amma mace take bugowa, ko mace ta sa sunan mace amma kuma namiji ne yake bugo mata akan wannan suna. Kaga munafunci kuma ya shiga da cin amana. Wa kike ɓoye wa mijinki ya san kuna mu'amala da shi? Wa kake ɓoye wa matarka ta san kuna mu'amala da ita? Waɗannan abubuwan sun yawa, kuma Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam shi ya jawo mana, kuma ba za mu taɓa gyaruwa ba, matsala ba za ta ƙare ba, ‘ya'ya ba za su daina zama ƙananan zawarawa ba, aure ba zai daina lalacewa ba, rigingimu a cikin aure. Wani daga Voice of abin nan Jamus ya turo min kilif ɗin bayanin da ‘yar uwar wanda ta yanka mijin nan nata a Abuja take yi, ya turo min ta WhatsApp, ya ce malam ka ji wannan abin yadda aka yi matan nan ta yanka mijin nan. Yana sallah ne ma ta zo ta caka masa wukar, ta caka masa wukar, ta caka masa, kuma ta haye sama ta bashi. Ta yi ta bayanin yadda ya yi ta ƙoƙari ya kama wancan, yana ta neman taimako, har daga baya aka je, kafin a je asibiti ma ya mutu. Kuma duk irin wannan zarge-zargen ne, yana mu'amala da wancan, tana mu'amala da wancan, kuma dama tana ta cewa za ta kashe shi, ba ga mataki ba. Da wanda aka faɗa a Zamfara, wanda ta buga wa mijin kwalba, ta fasa kwalba a kansa kuma ta caka masa a wajen zuciya. Da wacce muka samu a Kano, wanda ta zuba abincin maganin bera a cikin ɗan wake, miji aka sa gishiri da abin nan da yaji, ya ji ɗan wake mai daɗi, ashe guba ce. Ya ci, ya kira abokinsa suka ci. Almajiri zai wuce suka ce ga ragowa, ashe shi ma zai tafi lahira. Almajiri ya zauna gefe ya ci ɗan waken nan, aka ba shi fiya wata ya dora. Kafin yamma sai asibiti, kafin gari ya waye duk sun mutu. Da ina aka san mata da wannan ta'addanci? Mace ta iya duka da taɓarya, ta iya caka wuƙa, ta iya duka da muciya, ta iya zuba guba a abinci da ruwan sha. Duk wannan masifu sun haifu ne sakamakon waɗannan abubuwan da ake yi.
Ai akwai wani asamin da aka taɓa bayarwa a wata makaranta. Duk mata sun so ga hijabi, ga niƙabi, ga safa hannu, ga safa kafa. Aka ce kowace ta miƙo wayarta. Aka karɓi wayoyinsu. Aka buɗe wajen bidiyo. Bidiyo a da kama da hijabi ko niƙabi. Wajen bidiyo. Malamin ya ce da a buɗe mu wajen bidiyo a sauke mun shi a kwamfuta ta. Kowace sai a ɗauki folda ɗin da bidiyon da yake ciki sai a sa a kwamfuta malam a yi kwafi da an buɗe nan gashi ta sha hijabi da niƙabi da safa da ta kafa da waye, amma kuma abin da take kallo ta koma gefe fina-finan batsa da na Indiya da na 'yan wasan Hausa da na 'yan wane su ne suka cika wayarta. Gashi kuma ta tafi makaranta da Alƙur'ani izu 60. Ustaziya a fili, shedaniya a ɓoye. Inda za a ganki ki zama ustaziya, inda ba za a ganki ba ki zama shedaniya. Wannan musifa ce. Yasa wani za ka ji ya ce, to malam kun ce aure 'yan islamiyya, kun ce aure masu hijabu nan da niƙabi, to wasu fa daga cikinsu suna ɓata wasu. Gashi ta sa hijabin, ta sa niƙabin, ta yi shiga Allah da Annabi, na ganta ustaziya saliha. Har ko kuma ba ta da bambanci da irin waɗancan 'yan duniya. To yanzu ya za a yi kenan? Yaquluna bi afwahihim ma laysa, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi. So ki zama ustaziya zahiran wa baɗina, ko ki zama shaytaniya zahiran wa baɗina. Wannan abun bayan Allah ku masu daraja ne, kuna da daraja. Allah ya ambace ku a Qur'ani, ya girmama ku, ya darajta ku, amma fa da aka shiga wuta kuma an ga kuna da yawa. Annabi ya leƙa jahannama ya ganta fal da mata a ciki. Mata suka ce, ya Rasulullah, me muka yi? Ce to, takfurnul ashira, mutunci. Ko a yi wa Allah mutunci, ko a wa miji mutunci, ko a yi wa rayuwar mutunci. Allah ya muku ni'ima sai ku kangare. Don haka inda ke kimanta mace ilimi, tarbiyya wanda ya haɗa da kama mutunci da kuma tauhidi, wanda su ne za su ba mace daraja ta zamo abin koyi, ta zamo mai daraja. Na fata Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara halayenmu, ya gyara ɗabi'o'inmu, ya albarkace mu. Wanda suke kan daidai Allah ya ƙara musu daidan, wanda suka kauce Allah ya dawo da su kan daidai. Waɗanda suke da ‘ya'ya Allah ya yi wa ‘ya'yan albarka. Wanda suke da aure Allah ya zaunar da su lafiya. Wanda ba su da aure Allah ya ba su miji na gari. Allah ya sa su ba su zama nagari. Wata ce ta rubuto, malam ai mun addu'a Allah ya ba ni miji. Da ta tsaya a nan sai ce amin, sai ta ce nagari. Na ce miji nagari, to ke ta garin ce? Kan miki addu'a Allah ya baki miji nagari kuma ki zo ki dinga azabtar da shi. Da akwai wanda bai sa'a mata ba, akwai wanda ko bata sa'a miji ba. Wata za a ganta saliha ce, mutuniyar kirki, amma bata sa'a miji ba. Yana ta azabtar da ita, yana wahalar da ita. Mutuniyar kirki, mai ibada, mai sallah, mai ƙwazo, mai nagarta, mai tarbiyya, mai kirki, amma bata sa'a miji ba. Wani kuwa ga mutumin kirki nagari amma bai sa'an mata ba. Yasa muke cewa Allah ya haɗa nagari da ta gari. Al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat. Gurɓatattun maza da gurɓatattun mata, gurɓatattun mata da gurɓatattun maza, nagartattun maza da nagartattun mata, nagartattun mata da nagartattun maza. To muna fata Allah ya mana albarka baki ɗaya. Kun san yanzu an shigo goman ƙarshe. Da haka daga yau ake sa ran daren Lailatul Qadr zai iya bayyana a kowane lokaci. Daren 21 yau ne daren yau. Da haka daga yau a fara zage dantse, tun jiya ma ya kamata a fara. To amma yau an fara shiga wutiri.
Wutiri shine a daren 21, daren 23, daren 25, daren 27 da daren 29. A waɗannan kwanaki biyar ɗin ake sa ran ɗaya daga cikinsu tabbas shine Lailatul Qadr. To amma yau ne mai waki bacci yau ya wuce, jibi ne mai waki bacci ya wuce, haka nan haka nan. Dan haka mai hikima duk dararen gaba ɗaya ka kai wasa da su, a tsaya wacce ba ta yin jinin al'ada ta tashi ta yi ta sallah, wacce take jinin al'ada ta yi ta addu'a da istighfari da salati da hailala da kuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Shine wurin da annabi ya koya mana na Aisha ta yi, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, Malam Allah ya saka da alkhairi. A madadin hukumar wannan makaranta da ma jihar Gombe gaba ɗaya za mu iya cewa gaskiya muna miƙa wa malam godiya, musamman program ɗinsa da yake a Progress Radio na magana kasan abiya wannan tambaya mabuɗin ilimi. Gaskiya mafi yawan mata suna fa'idantuwa da wannan program ɗin sosai. Muna da ajin mata a wannan makaranta, mafi yawa in muka zo muna karatu, in suka yi wata tambaya, in muka ce, in na tambaya na ce waye ji tambayar fatawar da malam ya yi a kai, mafi yawan matan za ga suna daga hannu, malam mun ji, malam mun ji, to ba buƙatar sai na yi wani magana akan wannan tambayar tun da an riga an. Saboda gaskiya muna godiya sosai malam, Allah ya saka da alkhairi, musamman mu jihar Gombe mun san kana da abubuwa da yawa na program daban-daban, ga jagoranci ga komai, amma duk shekara kake ba da lokaci, kake ba da dama ka zo wannan guri ka gabatar da irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa cikin mizani kuma ya ƙara wa rayuwa.
Allah ya musulunta azumi yana 18. To sauran azumin da aka yi na baya zai biya su ne ko yaya, ko ba zai biya ba?
A kun ji tambayar ko? Ya musulunta azumi na 18, to sai ya rama na baya? A'a, al-islamu ya jubu ma qabla. Ai ba zai rama sallar baya daga inda ya musulunta, daga nan zai dora ya ci gaba. Ba za a ce ya ramo na baya ba, ba a ramuwa a musulunci. In dai ka musulunta ba abin da za ka rama, komai ya wuce. Daga ranar da ka musulunta, daga nan alƙalami kuma zai fara aiki.
Sai tambaya ta biyu. Wannan ta ce ‘yarta suna tare da wani saurayi, mahaifiyarta kuma ba ta son wannan saurayi. Yanzu mahaifiyar ta rasu, mahaifiyar ita uwar yarinyar kenan. To yanzu za a iya barin su sai auren tun da dai mahaifiyarta ba ta amince da auren ba tun da Allah ya mata rasuwa?
Ita me yasa ba ta son ai auren kafin ta rasu? Sai an bincika, in tana gaskiya kaga wasiyar ta za a yi. In kuma an ga cewa dama son zuciya ne, to sai a ce su je su yi auren su, tunda mahaifiyarta dama ba wai ta hana ta ta aure shi ne don gudun wani abu ba mummuna. Bilhassali ma watakila mutumin kirki ne, wacce kawai bata samu kuɗi a hannunsa ba. Tunda yanzu iyaye wasu suka mai da 'ya'yansu in suna da farin jini su zama business center, a dinga zuwa ana ganin su, ana gana da su, ana zance da su. Uwa tana tara kuɗin da aka karɓa. Akwai ko wani da ya kawo min ƙara Hisba. Ashe ka wannan mutum, ina jin irin economic ɗin da ya karanta ko kuma dai haka wani abu. Kobo in ya shiga hannun yarinyar na wala ya yi recording ɗinsa, ya yi recording, ya rubuta. Sai da aka zo ƙarshe duka an gama komai aka ce an fasa da shi, sai gashi a Hisba da breakdown na duk abu, har zance rana kaza ga watan kaza na je zance na ba ta 2,500, na sai mata kati rana kaza ga watan kaza, na tura mata kati, na tura wa uwarta kati na 2,000 a Ittisalat mai lamba kaza, na tura wa kakarta Kati na 5,000 a kaza, na je zance nan na ba ta kaza, na tura har babanta duk inda duk wani asiri da ya sai da ya tone shi. Yace da haka duk sai an biya shi waɗannan kaf, tunda ba shi ne yake ba su. Kun san kuɗin nawa ne? Har sun zama miliyan 4 da kusan 800,000 da wani abu. Ba mata ba kuɗi. Kuma aka zo muka ce wa uwa, to yanzu cek za ki kawo ko transfer za ki ko cash down ne? Da malam ba kuɗi an cinye. Ya ce a to a bashi. Inda tana son sa a bashi, ba haka ba ki tafi ki burzurge da yar. Zan za mu ga alƙali kun cinye ma kuɗi kun hana shi. Domin dama duk abin da ya bata ɗin nan ba wani wanda ya bata dan Allah, ni ban ga laifin sa. Da cewa yana son da shi yasa ya taɓata. Kuma da shi ya ce ya fasa ko kobo ba za a bashi. Amma ke kuma har ya yi rentin ɗin gida, ya je ya kashe wajen 600,000 ya gyara gidan, har wannan ya saka a ciki ce don dama dalilin auren ya sa ya je ya kama gurin, saboda wata ran sai a ɗaura aure a wata 3 ana neman haya ba samu ba. Da haka shi yasa ya yi ƙoƙari ya kama gurin da wuri, ya biya kuɗin shekara, kuma ya kashe kuɗi ya gyara gurin, kuma suka je da yarinyar da wakilinta aka ga gurin ya yi. Ko shi ne me ya faru? Kawai wani ya danno. Kai shi ne na ce to a kira wancan a ce masa ga wani sako da zai fara bayarwa. Da haka sai ya zancen da aka da kyautar da aka duk sai ta dawo kansa.
Tambaya ta gaba malam, wannan ta ce muna tare da bazawari na sai muka yi aure har ma ba ni sadaki ba tare da sanin iyayena ba, iyayena ba sani bai ba ni sadaki har aka ɗaura aure. To yanzu iyayena sun ce ba su yarda da wannan auren ba, ya za a yi?
To waye ɗaura? Na? Kun ji abin da ta ce? Suna tare da bazawarinta. Shi ne suka yi aure iyaka ba sani ba, to waye ɗaura auren? Wa yake ɗaura aure? Wani irin aure ne wannan? Ina jin wannan ba ta zuwa Islamiyya. Aure ai sai da wali, wala nikaha illa bi wali. Iyayenki ne za su ɗaura miki aure, su ne waliyanki. Ina jin miji ne ya ɗaura ko ya ba kansa ya karɓa. To wannan dai aure na farko yadda suka faɗa bai yi ba, kamar yadda Annabi ya faɗa. In kuma an sadu sai an biya sadaki, sannan a kashe auren a lalata shi saboda ba da inganci.
Wannan bai tambaya ba tambaya ba ce, tana fama da wasu wasi dangane da tauhidinta. To malam, ya za ta yi ne? Wasu wasi yana yawan damun ta zuciya game da tauhidinta.
Sahabbai ma sun tambayi Annabi, muna fama da waswasi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamdulillahi allazi radda kaidahu ila alwaswas. Yace Allah ya yafe wa al'umma ta waswasi matuƙar bata kudire shi ko ta yi aiki da shi. Saboda haka waswasi maganin sa yawan zikiri da karanta ayan nan amantu billahi wa rasulihi Allahu al-ahad as-samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Don kana karanta wannan tana nan a cikin Hisnul Muslim, mutum zai samu sauƙin waswasi.
Malam, menene hukuncin auren ɗan bid'a?
Ya dangana ga irin bid'a da yake, babba ce ko karama, mukaffira ce ko mufassika, kuma sannan jagora ne a cikin bid'a yana kira zuwa gare ta ko kwaɗan bi ne wanda zai iya barin ta. Zai ki sharɗanta masa wannan kina son sa. Ni gaskiya ina son ka, amma wannan bid'a ce ni gaskiya ta sa ba zan aure ka. In za ka barta tsakaninka da Allah shikenan. Za ka ci gaba da yin ta to ka nemi mai irin wannan bid'a. Akwai ɗan shi'a sai gaba da wata yarinya, ita kuma ya Ahlus sunna ce. Sai ce mata yana son ta zai aure ta, amma shi ɗan shi'a ne. Shi ne suka zo hizba, na ce a ai ya gaya miki gaskiya, ni ya burge ni da bai ɓoye miki aƙidarsa ba. Sai ki ce to Allah haɗa ka da yan shi'a. Shikenan. Amma an zo ana wani tambaya, me na tambaya a nan?
Bai ɓoye miki ba, ya gaya miki aƙidarsa. Sai ki ce to ni kuma Ahlus sunna ce, haka Allah ya haɗa ka da 'yan shi'a, ina maka fatan alheri, kuma Allah ya haɗa ni da Ahlus sunna da kwana. Yace saboda in aƙida ta bambanta sai an samu matsala a zaman aure, sai an samu matsala a haihuwa, sai an samu matsala a kai yaro makaranta. Aƙidar ku daban-daban, kin haifi ɗa, makarantar da uban aƙidar uban za a kai ko makarantar aƙidar uwa. Sannan wasu abubuwa na ibadu za su taso waɗanda suka halatta a yi a shi'a, su halatta a yi a sunna, ko suka halatta a yi a sunna, su halatta a yi a shi'a ba. In an zo nan gurin ya za a yi? Kun kullum auren a cikin rigima ake da rutu da tashin hankali. In ko ba sa aka ci ba, ya rinjaye ki inda shi ne mai bayarwa, ya dinga miki azaba, ko ya dinga kwaɗaitar da ke, ko ya dinga janki, ko ya dinga turowa gida. Kin ga asara za a yi a ƙarshe, ko rashin zaman lafiya, ko a yi asara. Saboda haka ina ga ya gaya miki gaskiya, ki nemi mai aƙida irin taki, shi ma ya je nemi mai aƙida irin tasa, shi ne kowa zai huta.
Za mu tsaya nan a tambayoyi insha Allah sai masu neman addu'o'i. Akwai wanda ta rubuto ta ce tana so a taya ta da addu'a, bashi ya yi mata yawa, Allah ya ba ta ikon biya.
Wacce ta ci bashi yi mata yawa, ba mu san dalilin da ya sa kika ci bashi har ya miki yawa ba. To amma dai muna roƙon Allah ya taimake ki ki biya. Bashi bashi da daɗi. Bashi yakan hana mutum bacci ma. Wallahi wasu bashi hasa sai yake su gudu su bar gari. So da ka hango mai bin ka bashi sai ka ji dak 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 ana maka daka a ƙirji. Kana ta shirya ƙaryar da za ka yi. Assalamu alaikum. Ai kwana biyu na yi ta neman ka, don ƙarya kake ba ka nemi. Ana ta ƙoƙari, ba wani ƙoƙari da kake tun da ta ina za ka samu sata za ka. To bashi yakan sa mutum ya alƙawari ya saba, ya yi magana kuma ya yi ƙarya. Da haka muna roƙo, kuma akwai addu'a da zaki dinga yi. Akwai ta a cikin Hisnul Muslim. Allahumma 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 kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Wannan addu'a idan ana yin ta mai da annabi ya koya wani sahabi shi ma da bashi sai ya ce je ta wurin wannan. Haka ƙarshe ya ce sai Allah ya karɓi addu'ar na biya bashi. Allahumma Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Wannan shine addu'ar biyan bashi.
Sai wannan ta ce ɗanta ya tafi neman kuɗi shekara 3 bai dawo ba, tana so a taya ta addu'a Allah ya dawo da shi kuma Allah sa yana cikin halin lafiya.
Ke kika tura shi? Ina jin wacce ta matsa ya dinga bata kuɗi shine ya gudu. Ai gudu a wannan ba neman kuɗi. Idan uwa ta matsa wa ɗanta da tambaya da roƙo, sai ya ga zama kusa da ita ba shi da amfani. Musamman ba shi, sai ya nemi dalili ya gudu. Kuna waya ko ba kwa waya? In an ba waya ba sako, addu'a sai mun yi ta hawa biyu. Na farko dai Allah ya sa yana nan lafiya. Na biyu kuma Allah ya sa kuɗin da ya tafi nema kuɗin yake nema, kuma Allah ya sa ta hanyar halal yake neman su. Sannan addu'a ta uku kuma Allah ya dawo da shi gida lafiya. In kuma ya dawo ki haƙura ya zauna a nan kawai. Amma shekara 3 ba waya ba saƙo ba kuɗin sun taru su taru ba, an samu ba samu ba, yana nan da rai ba shi da rai, abin kirki yake abin tsiya, duk ba za a sani ba. So muna addu'a guda uku akan Allah ya dawo da shi, Allah ya ba shi buƙatar da ya je nema ta hanyar halal, Allah kuma ya sa yana hannu kyakkyawa.
Wannan ta neman a taya ta addu'a Allah ya raba su da azzalumai. Kuma wannan addu'a su.
Zuwa ya azzalimi. Ya buke faɗa ba, mijinki ne azzalimin, kishi yake ce azzalimin, ƴaƴanki ne azzaliman, waye ma ko malaman makaranta ne azzaliman, ko su waye azzaliman. To mun ma dai kowa yana addu'a Allah raba shi da azzalimi.
Wannan ta ce tana neman addu'a kan ‘ya'yanta domin samun muhalli, sannan kuma mata akwai masu rubuta jaraba a makaranta, Ubangiji Allah ya ba su sa'a.
To muhalli kam yana da muhimmanci.
Sannan
Allah duk wanda yake gidan haya ko gidan aro, Allah ka bashi gidan kansa. Wato ba za ka san kana da ƴanci ba sai ranar da ka mallaki gidanka. Ya zama kai za ka buɗe, kai za ka kulle. Ƙarshen wata wani ba zai zo ya ce kawo kuɗin haya ba, ko kuɗin haya ta ƙaru ba, ko a ce maza ka gyara naka ko ka samu wani guri mai gidan zai karɓa abinsa.
Bisa na mawaƙi ya ce kayan ado abin banza ne. In mai abin ya karɓi abinsa, to dole ba za ka dawo naka. Muna roƙon duk wanda yake gidan haya, Allah ya hore musu su samu gidan kansu. Kuma akwai wata mata da ta burge ni, ta ce wa mijinta, wannan kayan ɗakin nawa mai amfanin su muna haya. Zan sa su a kasuwa in siyar gaba ɗaya mu ɗan samu ko kwata fili ne in siya. Ta je ta zuba wannan kayan nata a kasuwa, aka siyar, suka je suka sai fili kwata. Suka siya. Tana da wata sarƙa ta siya, aka siyo bulo. Shi ma mijin ya je ya sai da wancan, ya sai da wancan, suka samu suka yi ɗaki ɗaya. Sai ta ce mu je ƙauye mu samo zana mu zo mu kewaye mu shiga ciki. Suka je suka samo irin zana da karan nan suka kewaye suka shiga ciki. Sai mu da muka samu labari ma muka je muka haƙa musu masai a cikin gida. Da muka samu labarin irin bajintar da matar ta idan ta rufa mijinta asiri. Sai ya gudu ta neman sa ba kuɗin haya. A zo a ce an bata awa 3 ta fito. Shi bai samu kuɗi ba, ɗan abin da yake samu dan wanda za a ci ne. Ga ita kuma haya shekara ake karɓa. Shekara ta kusa babu, suka yi wannan zuciyar. Aka ce musu haka masai ba sai dai su rami su bayan gida su binne. Shi ne muka nemi taimako muka je aka yi musu masai, aka kuma yi musu katanga ta zagaye gida. Kin ga bajintar matar ce ta sa kowa ya yi ƙarfin halin shi ma ya ba su gudunmawa. Yadda take so ta raba mijinta da musifar yawon haya. Wannan ana son sai an haɗa kai yanzu. Harkokin gida yanzu a daina saka wa mutum ɗaya. Mace ki shigo shi ma ya shigo. Dai kun fahimci juna, dan kin ba da gudunmawa a cikin harkar gida, ƴaƴanki da mijinki ai ba asara kika ba. Shi ma haka, ku haɗa ku rufa kanku asiri. Allah ya raba masu gidan haya da gidajen haya. Ka ko mai ba da haya ce to kaji ko malam, mu ko masu ba da haya mu ba kai mana addu'a ba, Allah ya sa jama'a su ta haya. Don mu ce a'a, Allah ya sa mutane su siyi gidajen hayan su mai da shi nasu. A shi kenan ba.
Ita mai wani addu'a ne ta ce akwai yadda da ta ɗauko hanyar lalacewa take so a taya ta da addu'a, har ma ta kawo turmin zani ta ce a baiwa marayu a dai addu'a Ubangiji Allah shirya da wannan yarinya ita mai neman muhalli.
To wannan yarinya ta ki Allah ya shirye ta. Allah kuma ya sa ta kama hanya madaidaiciya. Wataƙila ma da an san da kike da kin zo da yarinyar a yi mata nasiha, a ji dalilin da ya ƙawaye ne, talauci ne, wahala ce, gata ne, menene ya samu har take so ta lalace. Kika zo da ita nan malaman Imam Malik za su iya yi mata nasiha. Don ni na ga tasirin nasiha. Akwai lokacin da 'yan Hisba suka je suka yi operation a Sabon Gari, suka kamo yara suna karuwanci wajen su takwas. A rubuta su za a kai su kurkuku, na ce a kawo su ofis ɗin aka kai su kurkuku. Na ce wacce ta gaya min sunanta da tarihi da dalilin da ya sa ta shiga wannan. Wata ta ce wallahi malam daga talla ne, talla. Baba ta take wura mun talla, daga nan na shiga wannan. Wannan kuma ta ce rukun kishiya ne ma, uwa ta an kore ta aka ba kishiya, shikenan ta lalata rayuwa ta har na faɗa wannan abu. Ɗaya daga cikinsu ta ce ni ko malam gata ne ya mun yawa. Ubana duk kuɗin da na ɗiba za a yi mun faɗa sai ya ce kuɗinsa ne. Zan buɗe jakarsa ko aljihunsa ɗebi kuɗi in fita mai ta bushasha. Idan uwata ta yi masa magana sai ya ce wai kuɗinsa ce fa ƴarsa ce. Ce to daga wannan gatan. So ina tambayar su ne wannan domin ni wa'azi nake in dinga samun hanyoyin da ake shiga bariki don na tashi wa'azi in yi tarkizi a kansu. Wata kuma daga cikin ta ce na tafi koma gida. Amma kuma dole mutanen gidan suka sake koro ni. Ta ce na koma ga Allah, na shiga Islamiyya, na kama haddan Qur'ani, amma dole neman aure na sai a dace. Ta daga iskanci. Ta koma ta gefe. Ka san su mata ba sa manta sako. In dai an yi sako ko sau ɗaya ne, wata ta riƙe kenan. Ta ce to, ai mun gori in mutum ya zo neman aure na a kore shi. Ta ce to, mutanenmu ba a tuba. Ta ce can baya wani malami ya taɓa jin wa'azinsa a kaset na tuba, na yi nadama, na yi kuka, na kwashe kaya daga bariki na koma gida. Amma ƴan uwana kullum gori suke mun suna zagi. Ce dole na ga ba inda ya kamata mu koma sai inda na mutu.
Na ce to insha Allah ba za ki sake koma ba, zan kira ƴan uwan naki musu nasiha. Aka je waɗannan cikinsu su takwas ɗin nan, kusan huɗu daga cikin muka kira iyayensu muka yi musu nasiha, aka je aka kwaso kayansu suka koma gida. Kuma biyu daga cikinsu ma shirya ‘ya'yanmu gabaki ɗaya. Allah ya tsare mana mutuncinsu da darajarsu, Allah ya kare su daga shaiɗan da sharrinsa, Allah kuma ya sa su ‘yan matancinsu lafiya su shiga gidan mijinsu lafiya.
Wannan ta ce tana neman addu'a, tana fama da rashin lafiya, Allah ya ba ta sauƙi.
To, da ke da dukkan masu fama da rashin lafiya muna addu'a Allah ya ba ku lafiya. Allah kuma ya sa ciwon da aka yi a baya zama kafara, Allah kuma ya kawo sauƙi.
Wannan ta ce tana buƙatar addu'a don ɗanta yana shaye-shaye, take so a shi addu'a Allah ya dawo shi kan hanya.
To, aiki da yake shaye-shaye Allah ya shirye shi, shi ma akwai buƙata a gan shi, a yi masa nasihohi. Ya damu mutanen unguwar. Bisa aka nemo shi, kai ya haka ana cewa kana da kirki, ya aka yanzu kuma baka da kirki? Wallahi ma na abin ne ba a cewa komai, ba sana'a, ba aiki yi, na nema aure, an hana ni, wane ne, wane ne. Na ce to yanzu duk za a gyara wannan, ya kake so? Ai ni malam ne za a koya min sana'a, a bani jari, to ai duk waɗannan abubuwan za a daina insha Allah malam. Na ce to abokai fa? Ya yi to kuma na ce to zan haɗa ka da wani za ka dinga su salawati kawai. Muka yi masa ɗinki, muka ba shi jari na sai da kati da irin abin nan mai da yawa da ake caji ɗin nan. Aka sai masa irin ɗan ƙaramin injin nan Tiger, yana cajin waya, yake unguwar ba wuta, za a jona a zo da irin ƴan leman nan. Ai kawai ƙarshe sai ya zama ma har yana riga ladani zuwa masallaci lokacin sallah, sai ce to a gwada kiran sallah ma, kuma ya iya kiran sallah. Yanzu shi ne ladan, ga sana'a. So in aka ja su a jiki, su mutane da masu sauƙin lamari, in kana faɗa da su shi ne ba kyau, ba sa manta gaba. In ka taɓa shiga harkar su suka sa ka a gaba, sai ka ƙarfin su ya ƙare, ko ka tuba sai sun bi ka da ka tuba an rama. Amma in kana girmama su, sau mafiya mutanen mu sai su ga in yaro ya zama ɗan iska to a yanke alaƙa da shi, musamman malamai. Sai ga malami wai ustadu ɗan littafinsa ana masa sallama yana ɗaga kai, wai shi ai mutumin kirki ne, ba zai kai, wai shi ba ma zai amsa sallama waɗannan ba, lalatattu ne. To kai ba neman lalataccen kake gyara ba, in kuma ba kai mu'amala da lalatattun ba, za ka gyara su? Zai ka salamu alaikum, wa alaikum, a Ustaz, ya Ustaz. Wani ma haka zai da wiwin ya dada ta hannun dama a tafa. Ta wannan ba me wasu na wannan? Ko ni ma za a bani a kalla, ko ni ma za a bani ne dan zuga a kalla. Ai wannan ba irin na ba ne a kalla. Ah, kai irin naka ne a kalla. Ya za a yi? Ai mallam za a daina insha Allah. To ko dama ka suna.
To kakkai fushi. Annabi Nuhu shekara 1000 a hankali a hankali ana kana musu addu'a, kana jan su a jiki. Yanzu akwai wata unguwa da suka shirya wa 'yan daban unguwar walimar sallah, suka yanka rago, ahli sunna na unguwar suka gayyace su cewa su zo za a yi musu abincin sallah. Suka yi su ɗinki yadda muke wayo, su kuma 'yan jagaliya, 'yan kala da suka yi wa ɗinkin sallah. Aka kira shugabansu, shi zai gabatar da jawabi. Aka gayyace mu, aka yi abinci, aka yi musu ɗinki, aka ba su fam suka cike. Kowa tashi da kansa ya bayanin larurarsa yadda za a taimaka ba. Abin ya yi ya buge mu, hankalin bai kai kansu ba. Marayu, zawara kai muke ta magana. Wannan muwa za mu fito da program yan kalare, wata zan sa a tara musu gaba ɗaya. Saboda haka ɗinkin da za a yi, dokta, ba marayu za a wa, su za a wa ɗinki. Mu shirya musu buɗe baki, mu gayyace su, mu musu nasihohi. Ko ɗaya ne daga cikinsu Allah ya sa ya karɓi nasiha, za ta yi tasiri. So in ba a jan mutumin banza a jiki, ba za a iya masa gyara ba. Na
Wannan ma ta ce ta ɗauko lalata take buƙata zuwa, so idan ga za ta haɗa da shawarar mutum, ita ma ta kawo irin wurin malaman makarantar da ba da.
To ku sai ku wannan ɓangaren guidance and counseling, muna kiransa guidance and counseling. Shi kawai shawara ake ba mutane akan wani abu da aka suna yi, sai a kira mutum ɗaki. To da wata ranka tozarta mutum a cikin jama'a ma sai ya kasa karɓa abu. Ofis ne gashi za ta yanayin unguwa, yanayin gida, dama su ne yanayin ƙawaye, ana karatu ko ba a yi, su aka haɗu da su a makaranta, ta yaya ake cin abinci, in waya ce a tambaye ta inda ta siye ta, kyauta aka ba ko sai kai ta wannan insha Allah ba. Haƙuri ne sauran aikin, sai da haƙuri gaskiya, sai kuma da mu'amala mai kyau, ba ɓata rai, ba shan kunu, ba kora, ba kaza, cikin hikima da lallashi da bibiya, kuma an ba su ko baya gane karatu, ko yana jin tsoron zuwa makaranta. Kai ko kuɗi aka garo yana zuwa da shi, ko yana zuwa da abubuwa masu tsada, shi ma yana buƙatar guidance a kansu. Kuma wata ran har gidan iyaye ke zuwa, har shararsa ake zuwa a gani suke ci a gidan. In ana ganin ɓawon kwai da ƙasusuwan kaji da tantabaru, kaga duk za a gano sharar gidanka ma yan guidance and counseling suna iya zazzage ta don su ga irin abin da ake ci a gida. Shi ma yana da alaƙa da irin tarbiyyar.
Kuma take nema tana ta ce Allah ya yi mata.
Wani aiki suke?
Aiki kawai.
Ta yi karatu ko aiki haka na babban aiki? Na ga ana ta layin shara, masu neman aikin shara sun cika wani ofis da ce haka ake wani aiki shara tun 700 ko. Kai. Allah ya ba da aiki yi.
Idan ba sana'a akwai matsala. Dole a ce aka yi sutura. Ba ka da sana'a akwai matsala, da a dinga yin sana'o'i. Kuma mun ba gwamnatoci shawarwari, musamman mata. Yanzu a Kano an ɗauki mata 45,000, an ba su jarin kaji. Muka ce a ba mata kaji, sun fi haƙuri kiwon kaza. Su da suka kiwaci mutum, balle wata kaza. Su waɗanda da aka ba kazan nan, aka ba su akurki, aka ba su abinci, aka ba su magani, duk mafi zuwa sun yi kuɗi da kazar. Wata ma tun tana a cikin gida, yanzu har ta hayi kango, ta sai kangon. Ko yanzu kwai da muke siya na makaranta da muke ɓangaren bodin da muke na yara, wata mata take mana daga gidanta ake kawo, duk sati take kawo mana kiret 10 daga gidanta, ita take yin wannan, take kawo ta samu arziki yanzu. Kun ga ya ta ɗinka sai 10, 20, 30, tana kaiwa kasuwa siya a bata kuɗin. Irin waɗannan gwamnatoci suka shigo, za a iya farfaɗo da tattalin arzikin mata. Kuma tattalin arzikin mata yana rage mutuwa aure. Domin da ni na san a unguwarmu muna yara, ba gidan da ba a sana'a. Can ana waina, can ana kumeti, can ana yin man gyaɗa, can ana ciwa, can ana ɗan wake, can ana saƙa, can ana kani, can ana alewa, can ana kuskus, can ana yin alkaki da